فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shin darasi na 30 a karatunmu na Sharhul Aqida At-Tahawiyya, yau 5 ga watan 1 watan Muharram ban shekarar hijira 1444, yau 3 ga watan 8 watan August shekara 2022. Insha Allah za mu tashi a shafi na 65 a irin wannan bugun, shafi na 65, ɗayan kuma shafi na 69. Kan mu fara, akwai tambayar da aka kawo yanzu bil munasaba, saboda mun haɗa sallan magariba da isha. Dan uwa yake tambaya cewa ya halatta mutum ya haɗa sallah azhar da la'asar saboda yanayin ruwa? Na'am, ya halatta. Na'am, idan aka sama makon ruwa wanda ruwan ba zai tsaya ba, ko kuma an gwada ruwa ya kawo mutane za su samu wahalar fitowa daga gida su sallar la'asar, to lallai daga cikin hikima da kuma sanin ilimi na shari'a liman ya haɗa azhar da la'asar. Wannan shine asali sunna. Sannan ko da babu dalili, dalilin wannan shine idan da ruwa mai ƙarfi ko kuma taɓo, mutane suna zamiya ko zai wahala fita ko tsananin duhu, ka san da ba da wutar nefa ba da inji, sai ga mutane dama su fito da dare ba. So da sai ga wani abu yana kyalle sai ka ɗauka dutse ne, ashe ruwa ne, sai mutum ya faɗa ƙatar rayu alkiyaye. To irin wannan sai shari'a ta musu rangwame a haɗa sallah magariba da isha ko azhar da la'asar. To an sallam ya haɗa sallar azhar da la'asar babu dalili, babu ruwan sama, babu caɓi, kuma ba yaƙi ake ba, kuma babu duhu, don ya nuna cewa ya halatta. Amma asali ko sallah a yi ta a lokacinta. Amma sallam ya haɗa kuma hadisin ya inganta. Saboda idan liman ya duba irin wannan yanayi zai iya haɗawa, wallahu a'lamu. Yau za mu tashi a faɗinsa malam: ma zala bi sifatihi qadiman qabla khalqi, lam yazdad bi kaunihim shay'an lam yakun qablahum min sifatihi, wa kama kana bi sifatihi azaliyan kadhalika la yazalu alaiha abadiyan. Wannan jumla ce mai sarƙaƙiya ƙwarai da gaske, yadda malam ya cakuɗa larabcin haka ma ma'anar take. To amma dai daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan lafazi nasa wanda malam zai mana sharhi a kansa mai tsawo, wato ma zala bi sifatihi qadiman, ai Allah Tabaraka wa ta'ala bai gushe ba da siffofinsa wato daɗaɗɗu, qabla khalqihi, tun kafin ya halitta. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana da siffofinsa tabbatattu gare shi tun kan ya halicci ɗan adam, kuma haka wani siffofi suka wazantu gare shi bacin ya halitta. Lam yazdad bi kaunihim shay'an, kasancewar halittarsa mutane, aljanu, duwar watsu, sammai da ƙasai, halittar da Allah ya wanda mu ba mu sani ba, kasancewar wannan halittu da Allah ya yi bai ƙara wa Allah tabaraka wata siffa ta daban ba. Ka san kamar yanzu ne akwai irin wayoyin da muke da shi a yanzu, akwai wata G4, G3, G5. To wata wayar taka in ba ta karɓar wannan ba za ta shiga wannan ba. Ko irin yadda suke Windows ɗin nan, idan sa su ci bayan Allah, kana da Windows 12 ko 20 sai a fito da 35, to wani abun ba zai shiga ɗaya Windows ɗin ba. To Allah tabaraka ta'ala ba haka yake ba. Allah shi ba updating ɗinsa, ba ya updating ɗin kansa. Shi lam yazal wala yazalu hayyan qayyuman mudabbiran sami'an basira. Dan adam ne yake buƙatar updating ɗin kansa. Idan mutum ya ci abinci, kan mutum ya sa ɗanka masa wando mai button, an san button ai. To idan ya ci daɗi sai cin ya ƙara girma, kaga sai an je an ƙara masa, an extend ɗin wannan. To ɗan adam yana ƙara wani abu na rayuwarsa. Mutum ɗakunansa biyu ya samu kuɗi sai ya bene. Allah ba haka yake ba. Allah siffofinsa tun kan ya halitta haka suke, kuma bacin ya halitta. Malam ce wa kama kana bi sifatihi azaliyan, kamar da ya kasance da siffofinsa tun fil azali, tuntuni, kadhalika la yazalu alaiha abadiyan, haka kuma siffofinsa su dawama ci gaba har abadan abada.
Yasa a kul ɗan adam ya ƙoƙari ya kamanta Allah ɗan adam. A kul mutum ya yi wasa ya haɗa Allah da ɗan adam. Hakika wannan babbar shirka ce. Mutum ya ɓata imaninsa, ya ɓata addininsa. Idan Allah bai taitaye shi ba, to ba shi ba tuba. Allah ka yafe mana. Saɓanin wayansu za ka ga mutum da hankalinsa cikakke da ƙwaƙwalwarsa, amma ya kasa gane wane ne Allahnsa. Sai ya ɗauki siffa ɗan adam ya ɗaura Allahnsa, kuma ya zo ya kuka. Irin mutanen Indiya lokacin da corona ta same su, suna ta addu'a Allahnsu, Allahnsu, sai corona ta zo, sai suka je da kan suna fasa gumaka. Allah nasu ya kasa musu maganin corona. Dama su suka yi da hannunsu, gwanki ne suka yi shi, suka shafa masa farin fenti, suka sa masa kwalli da jambaki. To da ku bai biya buƙata ba suka ruguza. Haka wannan hadari ne. A gurguje malam ya ɗaura bayani sharh. Idan ka ga shinun bi ma'ana ash-sharh, sharhi game da wannan bayani. Ay anna Allah subhanahu wa ta'ala lam yazal muttasifan bi simatil kamal. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala, tsarki ya tabbata gare shi, bai gushe ba yana siffantuwa da siffofi na kamala. Me siffa ta kamala? Idan aka ce kamala, cika. Wancan lokaci na mana bayani a cewa ne ya cika, wani mai kamala ne, mai dattaku. Za ka ga ana cewa idan za ka nemi aure ka je gidan kamalallen mutane masu dattaku. Sai ga mutum shi ma in za a ɗaura masa aure, bacin da ƙananan kaya ke sa, ya ɗauko ta babbar riga ya saba aka faɗa, bai saba sawa ba. Za a ɗaura auren sai ya sata, ana gama ya cire ta. To so yake zama kamilalle, shi da ba shi da kamala. To Allah tuntuna da kamalarsa tabbatattu wanda ba sa gushewa. Malam sai ka mana su, ya ce sifatun zat, siffofin zatin Ubangiji. Zatin Ubangiji ba irin namu ba ne. Dan adam yana da zatinsa, amma zatinsa ba irin na Allah ba ne. Idan ake nufi, me ake nufi da zati? Zatin dan adam kai yadda kake, kunhuhu, yadda kake hakikaninka da kanka da fuskarka da hannayenka, shine kai zatinka kenan. Zaka ji zafi, zaka ji yunwa, zaka ji sanyi, za a sa kai hawaye, za ka yi dariya, za ka yi bacci, za ka tashi. To wannan shine zati. Sannan ya ce wa sifatul fi'l, da siffofin aiki. Dan adam ana ganin sa yana aiki, amma yana barin alamomin aikinsa. Sai ya gina gida, suka ce ka wa ya gina wannan? Wani injiniya wa ne ya gina. Kaga ya bar aikinsa, siffarsa, ka gani. To Allah tabaraka muna ganin alamomin siffarsa tabaraka wa ta'ala. Shine mai ji na gaba ki ɗaya, mai gani na gaba ki ɗaya, mai halitta na gaba ki ɗaya. Kalluran da muke sha kwanan nan, ruwa mai albarka malam, yadda Allah sako da ruwan Allah sako mana, buɗe mana kofin arzikinsa da alkhairansa da kwanciyar hankali. Allah ya mana maganin abin da ya addabe mu. Duk wanda zuciyarsa ta cika da damuwa da bakin ciki, ya rasa yadda zai yi, Allah ya yaye masa. Yadda ka yaye wa ƙasa ta sha ruwa ta ƙoshi, ciyayi suka samu abinci, dabbobi suka samu abin da suke so, sauro ya fito, Allah mana maganin saurayi da cutukansa. Allah ka wadata mu cikin alkhairi. Malam ya ce wala yajuzu an yu'taqada anna Allah wusifa bi sifatin ba'da an lam yakun muttasifan biha. Yace bai kamaci dan adam ya siffanta Ubangiji ba, ko dan adam ya kudurta cewa Allah tabaraka ta'ala ya siffanta kansa da wani siffofi wanda da ba shi da su. Shi ne ba da misali, mutum ya ci abinci ya girma ya ƙoshi, cikin ya yi tumbi, sai telansa ya ƙara masa a ɗinsa, ƙara masa faɗin ƙirjinsa 8 sai kuma 15. Allah ga misali, Allah baya wannan, Allah baya wannan. Ko kansa ya yi maiƙo, ya yi jijiya, ya yi yana sa hula 22 sai sa 23. Allah baya wannan. Allah tuntuni ya siffanta siffofinsa kuma suna nan tare da shi. Ma ce li'anna sifatihi subhanahu sifatul kamal. To siffofin Ubangiji siffofi na cika. Idan aka ce cika, inda akwai abin da ya fi 100%, to Allah na Ubangiji ya baka, ya baka. Mana cewa faqduha sifatu naqs. Idan ku aka rasa siffofin kamala, to siffa ce ta tawaya. Shi samu ‘yan adam siffofin tawaya gare mu. Dai da ɗan adam ya kai da ƙarfinsa da ikonsa da maganarsa da ba da umarni, za a zo lokacin da mai zai mai bacci, sai mu ga kuma iko, sai mu ga iko da ƙarfi, bacci ya ɗauke shi, bacci ya fi ƙarfinsa, bacci ya kada shi.
Yadda kai da lafiya da komai da komai, sai mun ji an ce ya shiga ban ɗaki. Subhanallah. In fa har cikin sa har gitse ba, ba zai ji maganan wani ba, zai ji maganan wani ba, ko sallama ba zai muku ba. A guje zai shiga a guje ya fito a guje. Kaga na ƙasa kenan. Duk abin da ɗan adam ya kai, in ilimi gare shi ya bi kwamfuta, sai ga wannan yaro ya faɗi abin da shi bai sani. In kuna ji da lafiyarsa, ya je a auna shi a gani, ya miƙa hannu ya tsalle sama ya faɗo, ya je a duba cikinsa, sai ya ji tashin hankali. Hannunsa ya kusan tsinkewa, appendix ya cika, hantar saura kaɗan ta lalace. Subhanallah. Dan adam ya da naƙasu. Saboda siffofin kamala su ne cikakku, aka san su siffofi na tawaya. Wala yajuzu an yakuna qad hasal lahu al-kamalu ba'da an kana muttasifan bi dhiddi. Kuma bai kamata ba a ce Allah tabaraka ta'ala ya siffantu da siffofi na cika bacin da ba shi da su. Bai kamata a faɗa Allah haka ba. Za ka da suke ɗaukar Annabi Isa ɗan na Maryamu, in shi ne ɗan Allah, in shi ne Allah yadda suke cewa, to akan me zai da a kashe shi, a rataye shi, tun kafin nan a ɗora masa kurusi a kafaɗa, a dinga jefansa ya sha wahala? Allah bai kamata a siffanta shi da wannan siffa ba. Idan kuma ka ɗauki yadda mutanen inda suke yi, suke sassaƙa gunki, ai da babu gunkin, yana nan baya nan, gunkin nan baya nan. Sannan akwai lokacin da za a yi masa fenti a gyaggyara shi, fentin ya tsufa, ya fara ɗayewa, ya fara fading. To Allah ba shi da wannan. Malam ya ce wala yaridu ala hadhihi sifat al-fi'lu, ala hadhihi sifat al-fi'lu was sifat al-ikhbariyya aw al-ikhtiyariyya wa nahwaha. Yace irin wannan ba a samun wani aiki da siffofi na zaɓi wanda za su zo su keta wannan tsari na Ubangiji, na siffofin Ubangiji. Kamar ya ce kal khalq, kamar halitta. Halitta siffa ce ta zaɓi na Ubangiji. Wa yakhluqu ma yasha, Allah shi yake halittar abin da ya ga dama. Zaɓi ne, choice ɗinsa ne zai halicci kaza. Ya halicci mutane da ƙafafuwa biyu, ya halicci aljanu, zubobin da mu sani ba. Wa yakhluqu ma la ta'lamu, yana halitta abin da mu sani. Wa yakhluqu, kaga continuously, fi'li mudari'i, yana halittar abin da mu sani ba. Kullu yawmin huwa fi sha'an, kowane lokaci Ubangiji cikin sha'ani yake, cikin aiki tabaraka wa ta'ala. Kullun halitta ake. Alaga misali kudaje, yau wannan kuɗin in ya addabe ka a daki, ba shi kwana 3, sati ɗaya, sai baya nan, sai wani yanzu. Ba shi ban naje wanda ban saurayen da suka addabe mu a gari, mutanen da suka addabe mu a gari, yan kidnappers ɗin ba su shekara nawa, 80 ko nawa, ba ka same su ba. Har wannan sarkin da aka bayar sarauta, wane ne aka baya nan wata ɗan siyasa ya shige maka hanci, ya ƙi kiranka Abuja, ba shekara 4, ba shekara 20, wata ran bayan. Haka Allah yake abinsa. To Allah shi ke halitta a bisa raɗin kansa. Wat taswir, da sawwarawa, Allah shi ke sawwara halitta, ya sawwara wani baki-baki, wani jajaja, wani dogo, wani gajere. Wal imata, da matarwa, Allah ya sanya kowa lokacin mutuwarsa. Allah shi ne ya ga dama ya sanya mana lokacin mutuwa. Wal ihya, da rayarwa, Allah shi sa mana lokacin rayuwarmu, lokacin da za a haife ka, ka samu ranka, ka fara ganewa ka zo duniya, sannan duniya ma ta addabe ka, ka ji ba daɗi. Wal qabd, da kamewa, Allah shi ke kame abu, ya riƙe shi yadda ba zai motsa ba, ko ya tare gudunsa, shine alqabd. In ma kame rai, in ma kame arziki. Arzikin mutum yana ta wataya, yana ta faɗaɗuwa, sai Allah ya riƙe shi. Wal bast, da kuma barbazuwa, Allah shi ke baza abubuwa. Kaga wani arzikinsa yana ta yaɗuwa, shine rumbu kaza, shine store kaza, shine buɗewa a can, shine ya zo duk Allah buɗe masa. Wattai, nannaɗewa, Allah shi ke nannaɗe rayuwa gaba ki ɗaya. Ka Allah ya gana fiha, kai ka ci ba su wadata a ciki ba, sai ka ji labarin wasu ba sa nan, kan ba a yi su ba, labari ya tafi. Wal istiwa, daidaito a bisa al'arshi.
Allah shi ga dama zai daidaita, ba wanda ya saya masa dole, ba wanda zai ba shi umarni yayi, zaɓi ne. Wal itiyan, da zuwansa, Ubangiji yana zuwa. Wal maji, da kuma gabatowarsa. Wan nuzul, da sauka, Allah yana saukowa. Amma duk wannan ba mu san irinsu ba, ba mu san kaifiya ba, ba mu san irin yanayin ba. Allah ne kaɗai ya bar kansa sani. Amma ya faɗa yana yi, mu abin da ya kamata mi sami'na wa adana, mun ji mun bi min biyayya. Amma ka kawo bayani, ka ƙara sharhi ga irin yadda Allah yake yi, wannan babu ruwanka. Wal ghadab, da fushi, Allah ya ga dama zai fushi da mutum. Allah kada Allah ya fushi da mu. Wal rida, yadda Allah ya ga dama zai yadda da mutum, Allah ka yadda da mu. Ma ce wa nahwi zalika, da makamantan wa'annan, mimma wasafa bihi nafsahu, na daga abin da Allah ya wasafta kansa da su, wasafahu bihi rasuluhu, wanda manzon sallam ya wasafta Allah da su. Wa in kunna la nudrik kunhahu wa haqiqata, duk da cewa mu ba ma fahimtar wato yadda haƙiƙanin abin yake da kuma siffarsa, allati hiya ta'wilu, wato fassara haƙiƙanin me ake nufi da wannan siffofi, ba mu san haƙiƙanin ba. Wala nadkhulu fi dhalika muta'awwilina bi ara'ina, bai kamata mu shiga cikin wayannan siffofi na Ubangiji ba muna fassara su da ra'ayinmu, bai kamata ba. Wala mutahawwimina bi ahwa'ina, kuma a kullum muka shiga muna wato muna ninkaya da san zuciyarmu a cikin wannan ra'ayi. Mutum ya faɗi abin da ya ga dama, ya ta kewayawa a ciki, yana faɗin abin da ya ga dama game da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bacin bai gani ba. Na taɓa ku misali, mutumin da bai taɓa zuwa Maka ba, bai taɓa gani a TV ba, bai taɓa gani a hoto ba, bai taɓa gani a cikin kallo kallo ba. Ka san da kallo kallo ake kawa kakanninmu na da, in suka je aikin hajji ya zo da abin kallo kallo, sai ka leƙa sai ka Ka'aba, Allahu akbar, ka Ka'aba. Amma kafin nan inda za ta tambaye ka ya Ka'aba take, sai ka sa yadda kake jin ta a ranka ba haka gani ba, ba haka gani ba. To ga abin da dan adam bai gani ba, ba shi da iko ba da bayanansa. Kana jin dan uwa yana cewa ya je Lagos, ya je Ikoyi, ya je Fatakwal, kai baka taba zuwa ba, baka da iko ka faɗi yadda abin yake. To dai kasance a rayuwarmu ba ka bayanin abin da baka gani ba, sai na Ubangiji za ka shiga ciki ka yi tsamo tsamo a ciki ka faɗi ra'ayinka, wannan bai dace ba. Mala ce walakin asla ma'anahu ma'lumun lana, sai dai asalin ma'anar mun santa. Allah yana sakkowa, mun san ma'anar sakkowa, amma ba mu san na Allah ba, ba mu san na Allah ba, amma namu nawa da naka mun sani. Kama qala al-imam Malik rahimahullah, kamar da Imam Malik mala ya ce radiyallahu anhu, to mafi kyau a ce masa rahimahullah, saboda kalmar rida yadda an fi sanya wa sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya masa rahama ya mana rahama gaba kida. Lokacin da aka tambaye shi game da ƙaunar tabaraka wa ta'ala thumma stawa ala al-arsh, wani bawan Allah ya zo ce Imam Malik, me ake nufi thumma stawa ala al-arsh, sannan Allah da ya tabi sa al-arsh, me ake nufi? Wa ghayruhuma, da makamantan irin wannan. Yace kaifa stawa, waye ce ta kaka Allah ya daidaita? Wa ya tambaye ka? Wa ya tambaye ka aka ce ta kaka Allah ya daidaita? Imam Malik sai bashi amsa, fa qala, sai ce al-istiwa'u ma'lum. Lafazin istawa, daidaita, a harshen Larabci ko ya san me ake nufi. Sai ka ce istawa rajulun alal hisan ko alal jisr, mutum ya daidaita akan doki ko akan gada, ya daidaita. Wannan mun sani, Hausa ce. To amma na Ubangiji ba mu sani ba. Sai ce wal kaifu majhul, kaifiyar yadda Allah daidaita ba wanda ya sani, majhul, an jahilci wannan. Mana ya ɗora magana sai ke cewa in kanat hadhihi al ahwal tahduthu fi waqtin duna waqt, ya ce wannan sifofi da aka ambata suna iya faruwa wani lokaci, wani lokaci kuma ba sa faruwa. Kama fi hadithi shafa'a, kamar da zo a cikin hadisin shafa'a, a sallam ke cewa inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdab qablahu mithlu. Haƙiƙa Ubangiji na yayi fushi a wannan rana a yau, fushin da bai taɓa yin irinsa ba, ko bai taɓa fushi kafin wannan rana ba. Yace kuma walan yaghdaba ba'dahu mithla, Ubangiji bai sake fushi irin wannan fushin ba. Wannan hadisi in ka duba shi Ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 330, 3340. Haka ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 194, hadisi ne ingantacce insha Allah. Kaga wannan hadisi ya bayyana mana wata siffa ta Ubangiji ta fushi wanda ya yi ta da kuma bai yi ta ba, wannan gaba zai sake yin ta ba. Kaga siffofi ne wanda suke zuwa da ba sa nan suka zo. Malai ce li'anna hadha huduth, kaga wannan fararren abin, bi hadha al-i'tibar, a bisa wannan yanayi, ghairu mumtani, ba abu ne wanda ba zai yiwu ba, abu ne zai yiwu, zai yiwu. Malai ce wala yutlaq alaihi annahu hadatha ba'da an lam yakun, kun bai kamata a ce masa wannan siffa ce ta abu ba da babu ita. Malam ya ce ala tara anna man takallama al-yawma wa kana mutakalliman bil ams la yuqalu annahu hadatha lahu al-kalam. Tace shin baka duba ne anna man takallama al-yawm, mutumin da ya magana a yau, wa kana mutakalliman bil ams, da man jiya ya magana. Akwai mutumin da bai cika magana ba. Salaf, a cikin salaf magabata akwai da suke kidaya kalmomin da suke faɗa a sati, suna kidayawa. Amma me yawan suke, me suke faɗa? Duk abin maganar su zikiri ne, katin Alqur'ani, salatin Annabi, zikiri, katin Alqur'ani. Amma maganar duniya suna kidayawa. Kaga maganar a buɗe maganar siyasa ba ruwansu, maganar a buɗe al'amarin al'umma ba ruwansu, mu tattauna akan al'amari kaza ba ruwansu, ba sa shiga ciki. Kawai rayuwarsu ta Allah ce. Ya ce to kaga mutumin da ya yi magana jiya kuma sannan ya zo magana a yau, ba za a ce masa annahu hadatha lahul kalam, ba za a ce yau magana ta faru gare shi ba. Walau kana ghayra mutakallim, inda a ce ya kasance wanda baya magana ne, li'annahu li'afati kasigari wal khars. In ko ya kasance baya magana, to me yasa baya magana? Yace saboda wata illa. Me ce illar? Kasigari, yaro ne shi, yaro baya magana. Kal kharsi, ko kuma wanda ke akhras. Me akhras? Wanda harshen sake da nauyi baya iya magana. Akwai mutumin da ya girma baya iya magana, shine akhras. Akwai wanda yaro ne baya iya magana. Kaga wannan dama an samu akwai wata illa tare da shi. Sun matakallama, sannan sai magana. Yaro baya magana ya magana, sai an mamaki. Babban mutumin da ya girma baya magana, sai ya fara magana. Ya ce yuqalu, sai a ce hadatha lahul kalam. Aiki na magana ya faru gare shi. Malam ce fasakitu li ghairi afatin, kaga mutumin da ya shiru ba tare da wani illa ba, yusamma mutakalliman bil quwwa, shi da ƙarfi da ya ce masa mai magana ne. Dama yana magana sa shiru yayi. Bi ma'ana annahu yatakallamu idza sha'a, cewa mutumin nan yana magana idan ya ga dama. Malam ya ce wa fi hali takallumihi yusamma mutakalliman bil fi'l, a yayin da mutumin nan da yake magana ya zo ya maganar, ko da bai bi wani lokaci amma ya zo yi, sai a ce masa me? Mutakalliman na bil fi'li, wannan mai magana ne na hakika. Wa kadhalika al katibu, haka marubuci, fi halil kitabati wa huwa katibun bil fi'l. Za a ce kullum rubutu kake? A'a. Amma in ka ɗauko biro kana rubutu, sai a ce tabbas wane rubutu yake. Wala yakhruju an kaunihi katiban fi hali adami mubasharatihi alkitaba. Ba za a ce masa ah wani ai ba marubuci ba ne tunda an gashi ba rubutu. Kawai dai bai ba ne a lokacin. Mala ya ce wa haulul hawadith bir rabbi ta'ala, wato kaga wato shigar aikatau ko kuma siffofi a haɗa su da Ubangiji, ko a haɗa ayyuka tare da Ubangiji, almanfi fi ilmin kalami almazmu, wanda wasu suka kore a cikin ilimin kalam, wanda malamai suka ce wannan ilimin kalam mara kyau ne. Lam yarid nafyuhu wala ithbatuhu fi kitabin wala sunna. Kaga wannan korewar da masu ilimin falsafa suka yi, ilimin kalami suka yi, wannan korewar da suka yi, bayanin kore shi ko tabbatar shi bai zo a cikin Qur'ani ko sunna ba. Amma mai bayanin da ya zo a cikin Alqur'ani ko sunna, malai ce fihi ijmal wa fihi ijmalan, a ciki ya zo magana ce a dunkule. Fa in urida bin nafi, idan ana nufin kore wannan siffofi na Ubangiji, Annahu subhanahu, cewa shi tsarki ya tabbata gare shi, la yahillu fi dhatihi al-muqaddasa shay'un min makhluqatihi al-muhdatha, cewa lallai wato Allah Tabaraka wa ta'ala wanda daga cikin halittarsa baya shiga cikin zatinsa. Kaga wannan an bawa suwa Turawa na Girkawa amsa, an bawa Turawa Kiristoci amsa da suke ɗaukan cewa ɗan adam ya shiga cikin Allah ko Allah ya shiga cikin ɗan adam. Aw la yahduthu lahu wasfun mutajaddid, cewa ko an kore wata siffa sabuwa ta riski Ubangiji wanda da babu ita. Yace fa hadha nafyun sahih, idan ka kore wa Allah wannan abu ya daidai. Wa in urida bihi, amma idan ana nufin kore siffofin Ubangiji, nafi sifatul ikhtiyariyya, a kore Ubangiji siffofinsa wanda shi da kansa yana da yanci yayi haka, dan adam ma ya sami yanci, balantana Allah. Min annahu la yaf'alu ma yurid, a ce Allah ai baya aikata abin da ya ga dama, haka suke faɗa. Wala ya takallam bima sha'a, kuma baya magana da abin da ya ga dama, idza sha'a, lokacin da ya ga dama. Duk sun kore Allah wannan. Wasu dan adam shi ma yana magana da abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, to bai kamata a ce Allah yana magana da abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama ba. Haji su. Wala annahu yaghdabu, su a gansa Allah baya fushi, saboda aka ce Allah na fushi, dan adam ma na fushi, ka kamanta Allah da me kenan? Da dan adam. Wala yarda, su a wajen su masu ilimin ilmul kalam, Allah baya yarda, ya Allah ya yarda da wani. Misa suka ce Allah baya yarda da wani? Saboda dan adam yana yarda da wani, su faida tana tare da dan adam. Mala ce la ka ahadin min alwara, ba kamar ɗaya daga cikin halitta ba. Wala yusaf bima wasafa bihi nafsa, sannan ba sa wasafta Allah da abin da Allah siffanta kansa da su, minan nuzuli, na daga sauka. Allah ya siffanta kansa cewa yana sauka daga sama ta bakwai ya sauko zuwa saman duniya a kowane dare, ya ce ina mai buƙata na bashi, ina mai neman tuba, ina mai neman yafiya, mai bacci yana ta baccinsa, wanda Allah taimake shi ya tashi ya dace. Allah yana zuwa burbushin Arfa, ranar Arfa, ya je filin Arfa da siffar da bamu sani ba, da yadda bamu sani ba. A kulkace ya zo kamar girgije, ka yi haramci, saboda Allah bai faɗa ba, saboda ka siffanta Allah da me? Da halittarsa. Ba mu san yanayin da yake zuwa ba, amma ya ce yana zuwa ya fifita mutanen Arfa a wajen mala'iku. Wal istiwa, da daidaito, wal itiyan, da zuwa, kama ya liqu bi jalali. Amma dukkan wannan siffofi da aka ambata sun dace da ɗaukakarsa da darajarsa, wa azamatihi, da girmamansa. Fa hadha nafyun batil, idan aka kore wannan to korewa ce wacce take babu kyau, to da Allah tabbatarwa kansa su. Mala cewa ahlul kalamil mazmum, kaga mutanen da suka yi da ilimin kalami mara kyau. Me yasa aka ce ilimin kalami mara kyau ne? Saboda suna shiga cikin siffar Ubangiji su kace kace da ita, su canza abin da su canza, su goge abin da su goge. Yutluquna nafi hulul hawadith, suna furucin wato kore faruwar ayyuka. Fa yaslamu as-sunniyu lil mutakallim dhalik, shi mai bin sunna ma'a sallam sai ya tsira, baya fada cikin wannan matsala. Ala dhann annahu nafa anhu subhanahu ma la yaliqu bi jalali. To shi mai bin sunna ma'a sallam yana korewa Ubangiji abin da bai dace da Ubangiji ba. Fa idza sallama lahu hadha an-nafyu, idan wannan korewar da yi ya amuntu da ita, wato korewar da ya yi daidai, alzamahu nafyu sifati al-ikhtiyariyya wa sifati al-fi'l. To haka sai alzamta masa kore siffofi na zabi na Ubangiji da kuma siffofi na aiki. Wa huwa ghairu lazimin lahu, to bai kamata alzamtawa shi mai bin sunna irin wannan korewar ba. Wa innama ata sunniyu min taslimi hadha an-nafi al-mujmal. Shi dan adam, wato wanda ke bin ra'ayin sunna, ya kore Ubangiji da wannan siffofi na korewa wanda yake dace a kore Ubangiji, amma korewa ce a dunkule. Wa illa falau stafsara wastafsala lam yanqati ma'a, inda a ce zai zo ya yi bayani filla filla ya ƙara budewa, to lallai ba zai kubuta daga wannan matsala ba. Na lokaci ya tafi da shawara ko? Malam ce wa kadhalika, haka kuma mas'alatu sifa, Magana akan siffa. Dan adam yana da siffa. Me siffarka? Imma hai'arka, yanayinka. Ya ce wannan siffarsa mai murmushi ne. Da ya zo sai ka ga haƙwaransa, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Wannan tsan ba ga haƙoransa ba, kawai za ga haƙoransa wai sai a rena shi, sai ya riƙe haƙoran. To haka wannan siffarsa dariya, wannan siffarsa me ba dariya. Wannan siffarsa aljihunsa yana aiki, inda ya zo waje sai ya bar ba za mutane alheri. Alherin nan ba sai kuɗi ba, wani ya fara dariya ba kuɗi ba, akwai turare. Ka sa kuma sai da turare duk ya shafa wa mutane turare, wannan alheri ne. Wani ko goro yake rabawa, masha Allah, ko ba da goro. To wani siffarsa duk ba a nan ba ne, siffarsa aikin da yake, sana'arsa. An san wani baduku ne, an san wani gattai ne, an san wani ɗan kasuwa ne, an san wani manomi ne. To yan ka je gonarsa fa, da gonarsa za ka iya gane wane ne shi, rumbunsa nawa, nawa ya girbe, me ya samu. Shi ɗan kasuwa shagunansa nawa, investment ɗinsa nawa, shi za gane siffarsa da aikinsa. To amma in ka ɗauki siffofin kowanne ka ɗora masa, a ina ka sa masa? A cikin zatinsa. Shin zatinsa daban yake da siffofinsa, ko siffofin sun ɗamfara da zatinsa? Kaga ma za mu ce za mu yi adalci, lallai siffofin mutum sun ɗamfara da zatinsa. Saboda in yayi alama za ka gane wane ne yayi, in yayi signature yayi sign za ka gane wane ne yayi. To malam shine zai mana bayani a nan. Wa kadhalika mas'alatu sifa, haka magana akan siffa, hal hiya za'idatun ala dhati am la? Shin siffa Ubangiji ƙari ne a bisa zatinsa ko kuma ba haka ba? Idan aka ce ƙari, wato munfasila, daban take, zatin daban, siffarsa daban. Yace lafzuha mujmal, ya ce kaga lafazin siffa Ubangiji a dunkule yake, ba ai bayani filla filla ba, saboda idan an yi mana ma ba mu gane ba, abin ya shallake hankalin. Wa kadhalika lafzul ghair, haka kuma lafazin da yake ba haka ba, fihi ijmal, fihi ijmalan, shi ma akwai bayani a dunkule. Faqad yuradu bihi ma laysa huwa iyah, ta yi ai amfani da shi a nufi wani abu da shi wanda yake ba shi ake nufi ba. Wa qad yuradu bihi ma jaza mufaraqatuhu lah, kuma ta yi a nufi wani abin da yake ya halatta ya bashi ba dan farar da shi, amma kuma a ce shi ake nufi. Ma ce wali hada, saboda wannan, kana immatu sunna rahimahullah, wato malaman sunna Allah musu rahama ya mana rahama gabaki ɗaya, la yutliquna ala sifatillahi wa kalamihi annahu ghairu, wato ba sa siffanta ko ba sa sanya siffofin Ubangiji su ce ba Allah ba ne, su ce waninsa ne. Muddin suka ɗauko siffofin Ubangiji da aikan Ubangiji za su haɗa shi da Ubangiji. Wala annahu laysa ghayrahu, kuma ba za su ce kuma ba shi ba ne. Li'anna itlaq al-ithbati, kaga sakin kalma wajen tabbatar da abu, qad yushiru anna dhalika mubayinun la. Kaga idan ka zo kana siffanta, kana tabbatar da siffa, sai a ce siffar daban, zatin daban. Zaka iya fahimta haka, aiki daban ko mai aikin daban. Yanzu alaga misali, idan ka zo ka ga aikin wani baka san waye ba, dole sai an gaya maka zatin wane ne. Ba zai yi kawai ka ga siffarsa ba automatically ka gane mai siffar nan shine wane, ba zai yi ba. Sai dai idan ka rubuta gidan wane, mai gida kaza, mai gida kaza, sai ka ce gidan wane ne, gona ta wane, rumbu mai suna kaza na wane ne. Kana ganin abin da yake ciki ka san wannan siffar na wane ne. Amma in ba haka ba, automatically naturally dan adam ya gane cewa daga siffa da ganin aiki ya haɗa ta da mai abin, wannan ba zai yiwu ba, saboda akwai bambanci. Yake wa itlaqun nafi qad yushiru bi annahu huwa huwa. Kaga idan ka saki lafazi na korewa, wani zai iya ɗauka cewa shi ake nufi, bi annahu huwa huwa, shi ake nufi. Idza kana lafzul ghairi fihi ijmal, idan ya kasance lafazin da ake amfani da shi ghair, wato ba shi ba ne, lafazin a dunkule yake, fala yutlaqu illa ma'al bayani wat tafsil. To ba a sakin irin wannan lafazi ba shi ba ne sai kai bayani, kai tafsili, kai bayani billah billah. Fa in urida bihi, idan kuma ana nufin anna hunaka zatan, cewa akwai wani zati, mujarradatan, zati mai zaman kansa, qa'imatan, a tsaye, bi nafsiha, wato mutum zatin ya dogara da kansa, Munfasilatan an sifati az-za'idati alaiha, wato zati daban mai zaman kansa, wato ya kadaitu ba ruwansa da kuma siffofinsa. Idan aka faɗi wannan, ya ce fa hadha ghairu sahih, wannan ba zai yi ba. Sura minti ɗaya to na. Wa in urida bihi, idan kuma ana nufin cewa annas sifat, cewa siffofin nan za'idatun, ƙari ce ala dhat, akan zati, allati yufhamu min ma'anaha, wanda za a fahimta daga cikin ma'anarsa, ghairu ma yufhamu min ma'ana sifa, fa hadha haqq. Za a yi fahimtar abin da yake cikin siffar nan ba shi ke cikin zati ba, wannan magana ce ta gaskiya. Walakin laysa fil khariji, sai dai ba za a ce akwai zatu mujarradatun an sifat, akwai wani zati wanda ba ya da siffa ba. Bal zat, sai dai zatin da ake ambata a nan, al-mawsufatu, wanda aka wasafta ta bi sifatil kamali athabita, da siffofi na kamala cikakku, laha gareta, la tanfasilu anha, siffofin na kamala ba sa barin zatin nan. Wa innama yufradu dhihnu zatan wasfatan, sai dai zihini, wato hankalin mutum, tunaninsa, shi zai kawo hoton wani zati da siffa da take tare da shi. Mala ya ce kalla wahda, ya ce sai dai shi kaɗai ɗinsa, walakin laysa fil khariji zatun ghairu mawsufati, ya ce ba wani zati wanda yake ba a wasafta shi ba. Fa inna hadha mahal. Yadda ba na misali, idan ya kasance dan adam ba za ka iya ganin ayyukansa ba, ko ga ayyukansa kuma ka ce ba wani ba ne, bacin kasan shi ne, ba zai yiwu ba. To haka ma Allah Tabaraka wa ta'ala min babi aula shine wanda in ka ga aikin zaka ce tabbas wani ayyukan Allah. Ruwan saman da ya sauka ba wanda ya sauko man da shi. Yake jin wani bayani na wani na bayani akan weather focus, wai za a fara sanyi, sanyin da aka daɗe ba a yi shi ba tun daga yanzu July har August. Sai da Allah ya kansa. Sai ku ta cewa za a yi sanyi sanyi, Allah ya kawo muku rana. Yanzu a watan July, Middle East mafi yawa zafi ake, hot season ne, so much zafi ake, babu ruwan sama. Amma kalli kwanakin nan, bai fi kwana 3 4 aka dinga ambaliyar ruwa a garin su Sharija da suwaye suwaye suwaye. Ruwa mamako, an yi ɓannar dukiya mai ɗimbin yawa. Kalli ruwan da aka yi jiya a Riyadh, ya temperature ta kai fa 42 degree, sau tsananin zafi. Yanzu kuma a Europe a da me ake yi? Ruwa ake musu malam, mamakon ruwa, ga ɗan sanyi sanyi kaɗan. Me aka musu satin da shige da wancan satin? Gobara, gobarar daji. Zafi ake mai tsanani. Sai da musu saboda sanyinsu ba su da AC. Sai ga sun fito irin wajen abin da ruwa ke wasan nan yake tsalle, sun shiga ciki suna wasa da ruwa. Sun zama kamar me? Kamar kare da tunkiya. Allah kiyaye. To haka Allah ke canza kayansa. Baya Allah dole a bisa tsarinsa. Mana yake cewa, ya ce fa inna hadha mahal walau lam yakun illa sifatun mujarrada. Da ba dan a ce kawai sai wata siffa wacce take sifatul wujud, siffa ce ta wato wanzuwarsa ba, fa innaha la tanfakku anil mawjud. Idan siffa ta ɗamfaru da wanzaje, me wanzaje wanda ke raye, to lallai ba ta rabuwa ga wanda yake raye. Wa in kana dhihnu yufridu dhatan wa wujudan, ko da hankalin mutum zai iya kawo hoton zati da kuma fararren abu, mutum zai iya kawo a ransa. Ya tasawwaru hadha wahda, shi kadai sai kawo hoton wannan a zuciyarsa, ya ce ga wanzaje ga kuma zati, zai iya. Ya ce wa hadha wahdahu, ya ce wannan shine wannan. Lakin la yanfaku ahaduhuma an al-akhar fil kharij, sai dai idan a waje ne wannan baya barin wannan. Siffa ta wanzaje da kuma zati ɗaya baya barin wannan. Tayyib, a nan za mu tsaya insha Allah. Na ga lokaci yayi. Wannan bayani da muke yi duk bayani ne akan sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda har yanzu dai ba mu zo makasudin buɗe wannan littafi namu ba. Ina jin za mu sake ɗaukan pages da yawa kafin mu zo bayani akan mecece aljanna, mecece wuta, shin Allah ya halicce su ko Allah bai halicce su ba. Akwai wanda suke ganin cewa Allah bai halicce su ba, sai ranar gobe kiyama Allah zai halicce su. Sannan akwai wanda suke ganin cewa idan an shiga aljanna akwai lokacin da Allah zai ruguza tsarin aljanna. Subhanallah. Akwai wanda suke ganin babu ranar alkiyama. Akwai wanda suke ganin wato babu hisabi, babu alamun tashin alkiyama.
To duk malam zai kawo mana bayanan su da kuma suwaye mala'iku, suwaye aljanu, bambancin mala'ika da aljani, da fallar da Allah ya ba su. Duk malam zai kawo mana bayani filla filla da hujjoji da ayoyi da hadisai wanda ya kamata a ce mun ba wa 'ya'yanmu da iyalanmu su san irin wannan bayani. Daga cikin fa'idar wannan littafi da ya haɗa sanin Ubangiji da wannan masailin da ake tabawa a kansu. To Allah ba mu rai da lafiya da dogon lokaci ya kai mu karanta wannan littafi da bayani kuma fahimce shi. طيب, za mu tsaya insha Allah. Na san an sha wahala, an gaji. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.